Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji Adam A Zango ya yi wa jarumi Tijjani Asase martani kan wasu kalaman da Tijjani ya yi a kansa. Idan ba a manta ba, Hausa Info ta kawo muku bidiyon yadda Asase ya yi martani kan kalaman Adam A Zango da ya janyo cece kuce a shafukan sada zumunta. Inda Asasin ya bayyana halayen jarumi Ali Nuhu da kuma Adam A Zango. Yayin da cewa duk wanda yake ƙarƙashin Ali Nuhu, idan ya damu da shi, to fa shi ma ya damu da shi. Ya ci gaba da nuni da cewa idan wani naka ya rasu, Ali Nuhu zai bi ka inda kake ya je maka taziya. Sannan in ka kira Ali Nuhu a waya zai ɗauka ya ji, kuma sannan zai taimake ka idan zaka shirya fim ya fito maka a sinasinai. Yayin da bayyana Adam A Zango ba lallai ka kira shi a waya ya ɗauka ba, kuma ba lallai ai maka rasuwa ya zo ba, amma ya ce ana arziki da Adam A Zango. Ya ci gaba bayyana halayen Adam A Zango da cewa baya hasada domin ana arziki da shi. Sannan ya bayyana kurakuren Adam A Zango a masana'antar, inda ya ce ya allanta kansa da kansa, gani yake kamar ba a iya yin arziki sai da shi. Ga duk mai bibiyan Hausa Info ya san wannan batutuwan jarumin Tijjani Asase. Yayin martanin, Adam A Zango ya bayyana wasu kalaman Tijjani Asase a matsayin ƙarya, yayin da ya bayyana wasu gaskiya, amma ya ce gaskiya ya fi yawa. A cikin bidiyon akwai inda Asase na cewa Adam A Zango ne ya kori abokansa da kansa, ya kuma nuna da cewa ba su taɓa son wani a Kannywood kamar Adam A Zango ba. Zango ya yi martani game da wannan furcin, inda ya nuna da cewa wasu kalaman Asase gaskiya ne, yayin da wasu ƙarya ne. Batun nuna masa so kuma a masana'antar Kannywood, Adam A Zango ya ce tabbas haka ne, sun nuna masa so, amma ba su nuna masa so kamar yadda ya nuna musu ba. Ya sake tunawa Asase lokacin da yake da ƙaramin shekaru a masana'antar ya dogara ne da su, duk abin da suka faɗa masa, gaskiya ko ƙarya, zai yarda domin su ya mika musu rayuwarsa. Saboda haka duk kuskuren da ya yi a lokacin ko aiki mai kyau da ya yi a lokacin su ne sila. Zango ya ci gaba da cewa duk wanda yake Kannywood ya san wannan ranan. Game da furcin cewa Adam A Zango bai so masa gaisuwa ba yayin da mahaifiyarsa ta rasu, Zango ya ba da uzurinsa da cewa lokaci ko ranar da mahaifiyar Asase ta rasu yana da matsala da gwamnatin jihar Kano. A lokacin idan ya je Kano za a kama shi domin ana neman tsaro a jallo, an bayyana shi a matsayin wanted. Akwai wata waƙar Adam A Zango wadda yake cewa Adam Zango mai gari, idan na ga dama a gidan Kwankwaso zan kwana, idan na ga dama a gidan sarki zan kwana. Zango ya nuna da cewa saboda wannan furcin da ya yi a cikin wannan waƙa shi ya janyo suka samu matsala da gwamnatin jihar Kano. Ya ci gaba da nunin da cewa ya kira Asase a waya domin ya masa taziya, sannan ya yi posting a shafukan sada zumunta kamar yadda jaruman Kannywood suke yi, saboda haka shine kadai hanyar da zai bi domin ya masa taziya. A lokacin da ya samu ikon zuwa Kano kuma, Zango ya nuni da cewa ya bi Asase har gida ya yi masa jaje, sannan kuma har ya bashi gudumawa. Zango ya ci gaba da cewa yayin da suka samu matsala da mai shirya fim ɗin a duniya, Zango ya je Kano har ofishin Asase domin ya sasanta su, domin ya musu sulhu. Abinda Sanusi mai shirya fim ɗin a duniya ya ce masa daban, yayin da Asase kuma abin da yake bayyanawa daban. Zango ya yi nuni da cewa ya iya ƙoƙarinsa domin ya sasanta su, amma ya ci tura. Ka Zango ya nuna cewa akwai wasu maganganun da Tijjani Asase yana cewa a kansa to yanzu baya son sa saboda bai zo gaisuwar rasuwar mahaifiyarsa ba. Zango ya nuna cewa ya bashi haƙuri kuma ya ɗauki wannan laifi duk da uzurin da ya bashi. Yayin da Zango ya ba da hujjarsa na cewa Kannywood ba a yafiya shine yadda Asase ya ki kememe a sasanta su da mai shirya fim ɗin a duniya. Zango ya nuna da cewa dole ne su yi masa laifi, sannan kuma dole ne ya musu laifi. Abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.